Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce ababe guda uku duk wanda ya mallake su imaninsa ya cika cika na haƙiƙa. Na farko, ka zama mai adalcin magana. Kada ka yadda hassada ko ƙiyayya ko saɓanin ra'ayi ko addini ya sa ka yi ta zagin wani kan abin da ka san ba haka ba ne, ko ka ƙi shi don wani saɓani ko don ƙiyayya ko hassada ko don wata ni'ima da Allah ya masa kai bai maka ba. Shine al-insafu min nafsik. Na biyu, wa badr salam lil alam, watsa sallama, tabbatar da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Na uku, ciyarwa a halin kunci. Ba ka da shi, buhun shinkafan ka ɗaya kwano 10 ne a ciki, sai kai sadakan kwano 3 ka riƙe kwano 7. Shine ƙoƙarin marashi. Annabi ya ce mai wannan siffofi uku imaninsa ya cika. Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa a cikin littafinsa na Minhajus Sunna Annabawiyya a volume na 2, namba na 342, ya ce baya halatta gare mu idan ba Yahude ko ba Nasari, ya ce kuma balle kuma ɗan uwanka ma musulmi, idan ba Yahude ko ba Nasari ya faɗi wata magana, mu me da magana dukkaninta saboda me? Saboda shi ba Yahude ne ko ba Nasari? A'a, ya ce sai mu mai da abin da ke ciki na barna, abin da yake na gaskiya sai mu ɗauka.